الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Wato Allah yana karanta mana da kanshi cewa in ana karanta Alƙur'ani akwai sifa ta mumini wajen karatun Alƙur'ani, akwai sifa wanda yake akasin haka. Wa iza tutula alaihimu ayatina, muminan da kafirai dukkansu idan an karanta musu aya Alƙur'ani, qala allazina kafaru lillazina amanu, kafirai za su gaya wa muminai wannan maganar idan an karanta Alƙur'ani, da mu da ku, ayyul fariƙaini khairun maqaman? Shin mu da muka ƙi amsa wa Alƙur'ani da ku da kuka amsa Alƙur'ani, suwa suka fi gidaje? Ku duba ku ga halin musulmi da halin kafirai, a duba wannan. Sannan kuma suwa suka fi kyawun masakai, musulmi ko muminai? Wannan ba shakka akwai irin wannan matsala a duniya. Ko da yaushe idan mai kira ya kira zuwa ga Allah, to dole fa zuciya ko da bata faɗi ba, to sai ta kalli matsayin mai kiran da iyakar manzilar shi a duniya. Wa ahsanu nadiya, wai da kafirai da muminai suwa suka fi 'yan majalisu, mu ko ku? Kafirai dai za su ce mun fi ku wannan, domin suna gani cewa in dai ɗaukaka ce ta duniya to tana cikin makami da dukiya da buwaya, amma ba haka abin yake ba a wajen Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi a wurin shi ɗaukakan matsayi da imani ne da Allah da biyayya ga Allah da ikhlasi wajen aiki. Don shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya gidaje, gida duniya baki ɗayan shi yana bada shi ga muminai, yana bada shi ga kafirai. Amma akwai wani gida wanda yake kuma na masoyan shi ne. Akwai aljanna, wannan ta masoyan Allah ce, akwai gidan wuta kuma na maƙiyan shi ne. Allah yana cewa da duniya ta kai girman fiffiken sauro a wajen Allah, da ba za a ba kafiri ruwa a cikinta ba. Saboda haka, amma da yake a wurin Allah duniya ba ta kai matsayin komi ba, yanzu idan ka tara muminai dukkansu, ka tara su da dukiyar da suke da ita baki ɗaya, to dukiyarsu da komi nasu, har ka gama ma da manya-manyan ƙasashen duniya, Larabawa da na Asia wanda suke musulmi, to in ka tattara dukiyarsu ka kirawo kafiran duniya aka kwatanta, za ka ga dukiyar musulmi ita ce ƙasa ƙwarai ma. Haka yawa. In aka tara muminan duniya baki ɗayansu, aka tara musulmin duniya baki ɗaya, to in aka tara kafiran duniya za ka ga ƙasa muke wajen yawa ƙwarai ma. To haka yadda muke da rishin yawa ɗin nan, to haka kuma muke da ƙarancin tattalin arziki. In ana magana tattalin arziki na ƙasashen Turai ta Yamma da Amerika, to ƙasashen musulmi ba komi suke ba. Sannan kuma ƙarfi, abin da ake kira ƙarfin makami, to sai ka faɗi gaba ɗayan Turai ta Yamma, ka faɗi Amerika, ka haɗe su nan wurin, ka faɗi China, ka faɗi Rasha, sannan za a fara magana irin su Toki, Irin su Iran a wajen ƙarfin makami. Shi kuma gaba ɗayan ƙarfi a duniya, kamar yadda Alƙur'ani yake cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl, sai kun tanadan wa kafirai ƙarfi na makami da kuma ƙarfin abin hawa kamar dawaki da makamantansu. To a wancan zamanin abin da ake kira ƙarfi, idan dawaki suka samu ƙosassu kuma horarru, idan takubba da kibau suka samu wanda suke ƙarfafa kuma da samari da yawa a gari, to ƙarfi ya samu. To banda wannan zamanin, shi wannan zamanin yadda yake ƙarfin na kuɗi ne. In ka ɗauko kuɗin dukkan musulmi baki ɗaya ka ɗora su a sikeli da kuɗaɗen mutanen duniya wanda suke da ƙarfin tattalin arziki, za ka ga ba mu da ikon yaƙarsu, ba mu da wani ƙarfi. To shi ya sanya suke gaya mana magana nan, Allah ya ari bakinsu yake faɗi mana matsayinmu a wurinsu. In an karanta musu ma Alƙur'ani, abin da suke cewa, wai ku da dukanku nawa kuke? An fahimta ko? Wa iza tula alaihim ayatina bayyinatin qala allazina kafaru lil ladzina amanu ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsan nadiyan. Duka nawa kuke? Mu nan Najeriya ma ba ma maganar mu ake ba, hatta da abin da ake cewa kasafin kuɗi na Najeriya, da za a ɗauke shi a kai shi wata ƙasar Turai kamar Amerika, duka kasafin kuɗin Najeriya baki ɗaya bai wuce kasafin kuɗin wata jami'a ba na shekara ɗaya. To kaga ba za a kwatanta ba. To da an ce musu kai ku zo ga Alƙur'ani, sai su ce wai ku duba mazaunanmu da mazaunanku, ku duba gidajenmu da gidajenku, ku duba, ku duba, ku duba, ku duba. To amma duka wannan su a wurinsu haka yake. Amma shi Allah yana cewa ita kanta duniya ɗin baki ɗaya shi a wurin shi bata kai fiffiken sauro ba. Da ta kai fiffiken sauro, to da kafiri bai sha ruwa ba. Saboda haka su suna da duniya, mu kuma muna da lahira. Wannan duniya ta su ce, saboda haka sai su mana alfahari, tunda kuwa sun same ta kuma sun samu ƙarfi a cikinta. Har Allah da kanshi yake musu kirari, yana cewa ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. In dai abin da ake kira duniya ne, to mutanen nan fa sun same ta kuma sun santa. Amma a wurin Allah ita duniya ba komi ba ce. Misalinta kamar misalin kurkuku. Ɗan adam ba na tsammanin in aka kama shi aka kai shi gidan yari, to akwai wani gata da za a mai yana cikin gidan yari. Misali, mutum ne mai gata, sai wani kuskure ya same shi, sai ya laifin da sai ya shiga gidan yari. Yana cikin gidan yari sai masu shi, ko in ce iyayen shi, sai suka je suka kai mai ziyara a gidan yari. To yana a nan a gidan yari sai ya ga wasu cikin gatanci da katifa da bargo da fulo, kuma ana ta girmama su. Shi kuma yau ya zo ana marin shi ma. Wa'incan wanda ake girmamawa amma fa a gidan yari. Sai ce wai wa'innan su ko su wane ne har ake wani girmama su? Aka ce a wannan shine sarkin gidan yarin, a cikin duka 'yan mari shine sarki, shi yasa ka gan shi da katifa da bargo, kuma in yayi magana ana sauraren shi. Kai kuma yau ka zo ba ma kai ko kwana ɗaya ba, ina kai ina daraja a nan wurin? To wai shin idan da za a tuɓe sarkin da yake sarkin gidan yari sai a naɗa wanda ya zo yau, to shi wanda ya zo ɗin me aka mai? Ba a girmama shi ba. Idan so ake a girmama shi, sai a sake shi. In aka sake shi kuma sai a girmama shi a gidansu. To haka a wurin Allah yake. Idan baban mutum ma ta je ta gano shi a gidan 'yan mari, ta ga ya canja kala, ta zo ta wa baban shi kuka, to sai a sai kwaki. To in aka sai kwaki za a bashi. To in aka je kuma sai masu tsaron sun amsa sun ce to ci. In ka ɗan afa kwakin, to kuma in ka tafi fa ba dole a bashi duka ba. In ka tafi za a iya raba bi a bashi rabi, ko ma wani ya ce kai da Allah rabu da shi, kawo shi nan. To haka Gatanci a gidan yari babu shi. To ita duniya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya ta gidan yari. Wata rana Hassan ɗan Sayyidina Ali ya hayo wani doki, abin da ake kira doki, ingarman doki. Ya yi ado iyaka ado, kuma daman ɗan gidan Annabi ne. Yana tafiya yana motsa doki, yana wasa da doki. Sai wani Bayahude ya kama linzamin dokin ya tsaida, sai ce, kai ba kakanku ba ya ce wannan duniya ku kurkuku ce a wajenku? Sai ce shi ya faɗi. Sai ce yanzu nan kai nan a kurkukun ne kake? Ana fahimta? Sai Alhassan sai ya yi dariya, sai ya ce ga ka akan doki, ni kuma a ƙasa, ga ka da tufafi isassu, ni kuma a tsiraice, in ji Bayahudan nan. Kana da duk iko, kana da abinci, kana da kaza, kana da kaza, amma ni ba ni da shi. Amma kuma kakanka ya ce wai kai ne a kurkuku, ni ne a gida. Sai ya ce a'a, dangane da abin da ni nike fuskanta na farar Allah, to wannan kamar a kurkuku nike. Kai kuma dangane abin da kake fuskanta na azaba Allah, to kai kuma kamar a aljanna kake. Shi ya sanya duniya kurkuku ce ta mumini, ko da ya ji daɗi a cikinta, to jin daɗin dangane da abin da ke fuskanto shi na aljanna, to kurkukun ce dai. Amma babu makawa, jama'a baki ɗayanta kashi huɗu ce. Akwai mutanen da suke rayuwa a duniya su wahala, in sun koma lahira su shiga aljanna. Wannan su ake cewa minan nari ilal jannati. Akwai mutanen da suke rayuwa a duniya, wato su ji daɗi a duniya, kuma in sun mutu su shiga wuta. Wayannan su ne ake cewa minal jannati ilal nari. Akwai mutanen da suke rayuwa a duniya su wahala, amilatun nasibatun tasla naran hamiya, su rayu a duniya su wahala, su mutu kuma su shiga wuta. Wayannan su ne kafirai waɗanda suke ƙasƙantattun mutane, duniya wahala, lahira wahala, Allah ya kiyaye mu. Akwai kuma minal jannati ilal jannati, wanda za su rayu a aljanna komi lafiya lau, kuma idan sun tafi aljanna za su shiga wajen an koma zuwa ga Allah. Allah ya sa da mu. Shi ya sanya dai ita dai Allah a ishi shi dai fada Allah yadda take tana da kwatankwaci da fadar duniya, wato daidai da yadda ka ɗauki Allah, to daidai da yadda Allah zai ɗauke ka. Wata rana Sayyidina Ali ya tambayi manza Allah, ya ce ya Rasulullahi, ni mutane yaya suke kallo na? Mutane ma kawai, ba Allah ba. Sai manzo Allah ya ce yadda kake kallon su. A fahimci wannan ƙa'ida, ƙa'ida ce manzo Allah ya faɗe ta, ya ce yadda kake kallon mutane, in mutane suna da daraja a cikin zuciyarka, to kai ma kana da daraja a cikin zuciyarsu. Idan mutane ba su da ƙima komi a wurinka, to kai ma a wurinsu ba ka da ƙima komi. Wanda yake so kuma ya gane menene daidai matsayin shi a wajen Allah, to ba labaran mutane zai saurara ba, a'a, shi yaya Allah yake a wurin shi. Yadda Allah yake a wurinka, to kai ma haka kake a wajen Allah. Idan ka san Allah ba ya da daraja a wajenka, to kai kakka tsammaci kai kana da daraja a wajen shi. Wannan al'ada ce ta Allah. Wa kama halakana.
وكما هلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Mutanen Makka suna cewa muminai mun fi ku a komi. Sai Allah yake ba da amsa, ya jibinci ramawa muminai ba su amsa cewa amma sun kai masu wauta da suke ganin wannan abin da Allah ya ba su ya ishe su, ba su ganin mun halakar da wata jama'a kafin su. Al'ummatai da yawa aka halakar wanda sun fi su kayan tanadin duniya, sun fi su dukiya, sun fi su komi na duniya, amma Allah ya halakar da su. An yi wannan wari'iyan, kuma sun fi su kama mai kyau in an kalle su. To yadda muka halakar da waɗancan, To haka nan za mu halakar da wa'innan. Wai Shehu Jaha ya zo sallah asuba, sai ya iske limamin yana karatun wata sura. Ya zo sahun gaba ya tsaya, yana tsayawa a sahun gaba sai limamin cewa ya alam nuhuliki lawwalin, sai ya jawo daga sahun farko sai ya dawo na biyu. Sai limami cewa ya summa nutubi uhumul akharin, sai ce a'a, a nan ɗin ma. Sai sake ja baya koma sahun baya, sai ce kazalika naf'alu bil mujrimin, sai ya ɗau takalman shi ya tafiye shi. Wai shi da ya shigo sahun farko sai ya ji an ce duk wanda yake a sahun farko halakar da shi za a yi. Sai ya ce to bara mu koma na biyu. Da ya koma na biyu sai ya ji limamin ya ce kuma za mu biyo baya, za mu dawo kan sahun na biyu. Sai ya ce to bara mutum ya koma can ƙarshen baya. Da ya koma ƙarshen baya sai ya ce to wanda yake mujirimi mai ƙin tsayawa a na ɗaya da na biyu, to shi kuma haka za mu mai yadda muka wa'incan biyun. Sai ya ce to tun da haka ne bara ya ɗau takalmin shi ya tafiya shi. Wato shi abin da ya fahimta da sahu ake, ba sahu ake magana ba. Wanda suka yi aiki irin na mutanen farko to su saurara su ji, mutanen farko wanda suka yi aikin alheri to za su shiga aljanna, za mu musu irin yadda muka wa mutanen farko, kamar Annabi Adamu da iyalin shi wanda suka bi shi. Wanda suka yi aikin banza kuma suka biyo bayan mutanen banza, to yadda muka wa mutanen banza na farko haka za mu yi musu. Amma shi kamar dai wa'azi ne yake yi shi Shehu Jaha, wato ramzi ne kawai. Duk mutum idan yana so ya zauna lafiya to ya zama mai arziki. Manzan Allah ce mai arziki wanda ya wa'aztu da wani shi. Duk aikin da za ka yi to kakka aikata sai ka kalli yaya aka wa wanda suka yi irin wannan kafin kai. Wataƙila wani zai ji yana sha'awar ya riƙa ɗauke-ɗauken takalman mutane. To kan ya fara ɗaukar takalman mutane ya je ya tambaya wani tsohon da ya daɗe yana ɗaukar takalman mutane ya ya zama. In fa kana da arziki ka yi haka, in ka ga ƙarshen ya yi kyau to sai ka zo ka fara. Allah kiyaye. Wani mutumin zai dinga sha'awar ya riƙa tozartar da mutane. To kafin ya aikata ya je ya tambaya ya ji mutumin da ya rayu tun yana ƙuruciya har ya girma yana tozarta mutane yaya ƙarshen shi ya kasance, to sannan sai ya aikata. Shi yasa manzo Allah ya ce mai arziki dai wanda ya wa'azti daga wani shi. Manzo Allah kuma yana cewa duk wanda zai aikata aiki to ya koma ya kalli ƙarshen al'amarin, kada ya kalli farkon shi. Allah ya taimake mu.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Wanda yake cikin ɓata to Allah ya ƙara mai ɓatan. Wannan ana ba kafirai amsa ne da suke idan an karanta musu ayoyin Alƙur'ani sai su ce to ai a duniya ma mun fi ku, ba maganar lahira ake ba. Sai aka ce to ai wannan maganar da kuke yi ɓata ce, ko da yake ma dai wanda yake cikin ɓata gara ma Allah ya ƙara mai ɓata.
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا، من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Idan an je ranar alkiyama kowa zai ga abin da aka mai tanadi. Wanda yake mutumin kirki zai ga tanadin da aka wa mutanen kirki kuma za a nuna mai. To a rannan ne hatta izara au ma yu'adun, idan mutanen Makka suka ga abin da aka musu alkawali min al'azabi na azaba, ko kuma mutanen kirki suka ga abin da aka musu alkawali min aljannati na aljanna, immal azaba wa imma sa'ata. Su dai kafiran Makka Allah ya yi alkawali da manzan Allah cewa lallai zai makkana shi a kansu, ko dai ranar Badar a kama mai su a ɗaure a kashe mai wasu, ko kuma alƙiyama ta zo a taimake shi a saka su wuta. To a rannan za su gane fa sai alamu na man huwa sharrun makanan, rannan za su gane wane ne matsayin shi ya zama matsayin aikin banza, wa afu jindan, kuma wane ne yake da raunin rindina, Mataimakiyar shi, wato wane ne baya da cikakken tsaro? To wannan sai an je lahira za a ga wannan.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Wa yazidullahu allazina ihtadaw hudan, Allah zai ƙarawa wanda suka yi imani ƙarin shiriya, saboda zai saukan musu na ayoyi wanda za su nuna musu cewa lallai akan gaskiya suke. Wal baqiyatu salihatu, abubuwa masu wanzuwa na alkhairi shine biyayya ga Allah tana wanzuwa. Idan mutum ya ce subhanallahi, to subhanallahi nan tana cikin da'ira wadda ba ta ƙarewa. In ya ce alhamdulillahi, alhamdulillahi nan tana cikin da'ira wadda ba ta ƙarewa. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar tana cikin da'irar da ba ta ƙarewa. To haka baƙiyatu salihatu, ayyuka dai na alkhairi ko na faɗi ko na aikatawa sun fi a wajen Allah wajen lada. Sannan kuma in an koma zuwa ga Allah ɗin ma sun fi. Baya kamata ga mutum ya dogara da abin da yake da akwai na duniya ya bar aikin alheri na lahira, baya kamata ga mutum ya yi wannan.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Dalilin saukar wannan aya,
أن خباب بن أرت
akwai wani mutumin Makka ana ce mai Khabbab bin Ars.
وكان من الصحابة.
Yana daga cikin sahabban manzan Allah.
وكان سائغا ساغ حليا للعاص بن وائل.
Wato maƙeri ne, sai ya je sai ya ƙera wa Asi bin Wa'il wasu kayan ado.
من كبار أهل مكة.
Shi Asi bin Wa'il yana daga cikin manyan Makka.
فلما أتاه بحليه.
Lokacin da Khabbab ya kawo wa Asi bin Wa'il wannan kayan ado nashi,
قال له إلى غد.
Sai Asi ya ce wa Khabbab, to shikenan, sai gobe.
فلما رجع صار يماطله.
Lokacin da ya dawo kuma sai ya ƙara yi mai taurin bashi.
وأبى أن يقضيه حقه.
Ya ƙi biyan shi. Gashi yana da akwai, yana da iko, kawai sai ce sai gobe. Goban da ta yi sai ya sake cewa sai gobe. To sai ya
فأتاه يوما يتقاضاه.
Wata rana sai ya zo yake kawo ƙaran shi yana fushi da shi.
قال له لا أقضيك إلا بعد أن تكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم.
Sai kawai ya ce, kai Khabbabu, kuɗinka da kamun ƙira an cinye, ba a ba da duk abin da za ka yi kai, sai dai idan za ka kafirce wa Muhammadu.
فقال لا أكفر بمحمد حتى تموت وتبعث.
Sai shi kuma Khabbab sai ya ce, aiko in dai zancen in kafirce wa Muhammadu ne, to ba zan kafirce mai ba hakka mutu har a tada ka ranar alkiyama.
قال أنا إذا مت سوف أبعث.
Sai Asi bin Wa'il yake cewa Khabbab, yanzu idan na mutu a tada ni, a sake tada ni irin wata rayuwa ta daban?
قال نعم.
Sai Khabbab
لا أقضيك إلا إذا مت وبئست.
ya ce, to ai tun da haka ne ban na biyan ka sai na mutu, in an tada ni sai in biya ka.
إذا بئست وجدت مالا سأقضيك هنالك.
To in na mutu aka tada ni na samu kuɗi, to a ran nan sai in biya ka.
استهزاء به.
Wannan izgili ne, izgili ne yake yi mai.
نزلت فيه أفرأيت الذي
To shine sai wannan ayar da malam ya karanta ta sauka, a faraitar lazi kafara bi ayatina. Ka duba ka ga irin wannan taurin kai irin na Asi bin Wa'il, ya kafirce wa ayoyin Allah, yana cewa nan duniya ina da kuɗi, ina da 'ya'ya.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Wato idan muka je lahira, wai in ji shi yake cewa, to lahiran ma can ɗin ma kai kana nan kana ƙira kana ƙauri, ni kuma ina da kuɗi ina da 'ya'ya, to can ɗin ma in mun koma na fi ka, zan fi ka dukiya in fi ka 'ya'ya, to a can sai in biya ka, kaɗan saurara kaɗan in mun je can ɗin. Sai Allah yake cewa atsala algaiba, shin Asi bin Wa'il da makamantan shi masu ra'ayi irin nashi sun leƙo gaibin Allah ne suke ganin in an je lahira suna da wata dama? Amittakaza inda rahmani ahadan, Ko ku Allah ya musu alkawari cewa yadda suke a duniya haka za a yi a lahira, shi yasa suke wannan torinta.
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Allah ya jibinci ba da amsa da kanshi, ya ce ko kusa, ba gaibu ya leƙo ba, ba kuma wani alkawali ya samu daga Allah ba, kawai tsaurin ido ne. Shi yasa yake gaya Khabbab izgili. To haka abin yake. Allah ya ce to shikenan, za mu rubuta wannan maganar da ya kuma zai zo mana ranar alkiyama, sai mu ƙara mai azaba wata kan wata.
ونرثه ما يقول وياتينا فردا.
Kuma abin da yake takama da shi na dukiya da 'ya'ya za mu gaje shi, in ji Allah. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Mu za mu gaje ƙasa, mu za mu gaje duk wanda suke kan ƙasa. To za mu gaje duk abin da yake da akwai na dukiya da 'ya'ya. Wa yatina fardan, zai zo mana shi shi kaɗai, kamar yadda lokacin da zai zo duniya shi shi kaɗai ya zo.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Wattakhazu ahlu makkata alihatan. Mutanen Makka suna da gumaka da suka kera da kansu, suka ɗauke su a matsayin gumaka alloli ba Allah ba. Wannan haka al'adarsu take. Liyakunu lahum izzan, wai don su zame musu wani ƙarfi na taimako wanda zai taimake su ba Allah ba. Shi ko a nan duniya babu wanda zai taimake ka sai Allah. Wato shi yadda Allah yake, in rahama ya so ya maka, to hatta ƙwarurruka sai su taimaka wajen ka samu rahama. Wannan abu ne kamar ma a ce a fili yake, babu wani wanda yake yin abu banda Allah. Idan kuma azaba Allah ya tashi ya ma, yanzu idan allura za a maka, kana zazzaɓi, kana ta fama, kana zazzaɓi, kana tsoho, to 'ya'yanka kuma sai su riƙe ka ama allura. Wa'inda suka fi kusa da kai, suka fi taimakonka, sai su zo kuma su duba inda ya fi tafshi a jikinka, sai a sa ƙarfe a narka ma. To haka azaba Allah take. Shi in Allah kuma wani abu na Allah yanzu bai buƙatar rindina in zai zartar da abubuwan shi, bai buƙatar soja, bai buƙatar ɗan sanda. A cikin jinin jikinka sai ya halicci 'yan sandan da sojojin su yi ta baka 'yar karen wuya. Haka Allah yake. Wanda kuma kafi jin zai taimake ka, idan ya zo babu ma inda zai kama. Ko da likita ya zo, zai zo ya ɗauko kayan aiki, ya yi ta neman inda cutar yake, yana tambayar ka yana nema, yana tambayar ka yana nema. A haka idan ya gano ta, to abin da zai ji koma ya baka ka sha, to shi ma dai azaba ce. Saboda haka shi Allah yadda ka zo kai kai kaɗai, to haka kuma za ka koma wurin shi kai kai kaɗai, kuma baya buƙatar mataimaki a cikin duk abin da zai maka. Wa ma ya alamu junu da rabbika illahu. Rundunonin Allah, in ka lura rundunar sauro kaɗai, dibi yadda muke fana mamunan mutanen Afirka, mu samu ma sauro ya ƙyale mu, to rundunar ce ta Allah ce. In ba shi ya ɗauke ta babu wanda zai iya ɗauke ta. Ku duba ku ga rundunar ƙuda, sojoji ne ga su nan, in ka kalle su hada ɗamara. In ka tsaya ka riƙa kallon wani ƙwarin, za ka ga hada bel ya zanzare sosai, aikin Allah yake yi. To haka fa al'amarin Allah yake. Sannan in Allah ya tashi yi maka rahama, kwanan nan na saurari majalisun wani malami, ya ce yanzu sai ka samu Allah ya baka abin da duk kake so, to Allah ya baka, amma in ya ga dama sai ya ɗauke ma ɗanɗano, sai ya ɗauke ma ɗanɗano, sai a kawo maka wainar ƙwai, sai ka ɗanɗana, sai ka ji kamar kana cin ƙasa, sai ka ajiye. Sai a kawo farfesu, sai ka ɗauka, sai ka ji kamar kana cin ƙasa. Sai a kawo duk abin da ka sani mai daɗi, sai a kawo, sai ji ka babu iyakar babu daɗi babu. Kuma sai Allah ya ɗau ɗanɗanon sai ya sa shi a miyar kuka. Wani ƙaton ƙauye ya yi jiɓi, ya yi aiki, ya gaji, da ya yi surut ya sanya loma farko, sai ka ji yana santi, ai gonar wane kaza. Wai shi ya ji duk abin da ake nema na ɗanɗanon Allah ya tara mai shi a cikin miyar kuka. Saboda Allah shi ke badawa. Lafiyan nan da kuke ganinta kyauta ce daga Allah. Idan Zuciya ta yi daɗi haka kawai, ka ji zuciyarka ta yi daɗi, kyauta ce daga Allah ba kuma badawa ce. Wani mutumin sai ka gan shi watakila ma makanike ne, amma Allah ya bashi salimiyar zuciya, sai ka iske shi ya zo da shi da matar shi suna tafira, suna kyalkyala da dariya. Kai kuma an hana ka wannan, badawa ce. Saboda haka in kana ji Allah Tabaraka wa Ta'ala ana faɗin shi, sai ka rasa ma ta inda zaka kamo abun. To ta inda zaka kamo shawarwarin da Alƙur'ani yake badawa. Shi Alƙur'ani kawai kamar mai bada shawara ne, mai bada shawara ne kawai. Kai kuma ya zame maka ruwanka, ko ka ɗauka ko ka ajiye, amma dai in ka ɗauka akwai mafita. Saboda haka Allah yake cewa sun riƙe Allah ba Allah ba, sun ɗauko wasu gumaka sun ajiye don su zame musu mataimaka. Ce abin ba zai yiwu ba haka. Kalla.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Wato Allah ya ce abin ba zai yiwu ba yadda suke nufin, ba zai yiwu ba. Za su ma butulce wa ibadar da suke wa wannan gumaka, kuma za su zame musu matsala a ranar alkiyama. Za su zame musu kishiyoyi.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Kamar yadda na ce muku, babu wanda ya san rundunonin Allah sai Allah. Wai Alkur'ani yake cewa ba ku gani yadda muke aiko rundunar shaidanu? Idan mutum ya tashi zai yi zunubi, to sai a turo rundunar shaidanu. Misali, mutum ne a cikin zuciyar shi, shi shi ɗaya, babu kowa fa, sai kawai ya ji ana ta ziga shi a cikin zuciyar shi, ya tashi maza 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 maza. Sai kaga ya tashi kamar wani mutumin kirki, ya yi wanka, ya sa turare, ya yi komi, amma kuma wurin karuwa zaya. An fahimta? Rundunar shaidan kuma tana ta ziga shi. Idan aka je wurin, in akwai wasu 'yan kuɗi a cikin ajihun shi, to akwai shaidanu na mutane suna mai kiɗi, suna mai taɓi, sai ya fidda su ya bada. Kuma akwai shaidanu kuma na aljannu suna cikin zuciyar suna taya wa'innan. To haka Allah yake turo rundunoni, babu wanda ya san iyakar rundunar Allah sai shi.
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Wai wani yaro ƙarami sai yana tare da baban shi sun je gona, sai wani haka kawai sai ya mari yaron. Shi kuma baban nashi da aka mari yaron, sai ya kalli wanda ya mari yaron, sai ya wuce wurin wata geza. Sai yaron ya ce, "Baba, kana kallo fa ya mare ni, kuma kai tafiya ka ƙyale." Sai ce, "A'a, ba ƙyale shi ba nai, tsaya ka ga yadda za a yi." Zaɓar bulala niki. To shine nan Allah yake cewa fala ta ajal alaihim. Wannan duk abin da kaga mutanen kafirai suna yi, kakka musu gauga. Inna ma na'uddu lahum adda, zaɓar bulalar geza ne muke yi, muna musu tanadi ne.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Wane ta rana ce ranar tanadin? Ranar da za mu tado masu tsoron Allah zuwa ga Allah jama'a jama'a, suna mahaya, suna tafiya a ƙasa.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Za mu kora kafirai zuwa cikin wutar jihar. Wato shi mumini tafiyarsu a cikin zuwa aljanna wafdu ne, su kuma kafirai wurdu ne. Wato ina yadda ake koro shanu da mabigi, wani na hawa wani, wani na tunkuyar wani, haka za a kora su cikin wata, haka za a yi. Su kuma muminai jama'a jama'a a cikin tsari kamar fareti, yadda kaga faretin ɗan sanda ko na soja, cikin nutsuwa da kaya iri ɗaya da ƙamshi da nutsuwa, haka za a tafi cikin aljanna kamar an dawo daga juma'a ko kamar an tafi angwanci. Amma su kafirai kuma kora su za a yi cikin wuta. Allah ya kiyaye mu. Ka gan shi.
Jam'u waridun.
Wato
ma'ana mashin adishana.
Wanda ake cewa wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirdan, ya ce jam'i ne na mai gangarawa, wato mai yin tafiya ya ji ƙishirwa ya gaji, shine warid.
الله تبارك وتعالى.
Shi Allah maɗaukakin sarki.
إذا فنيت أيام الأمر من عبده.
Idan kwanakin ɗan adam suka ƙare,
كان يكتب عمله.
To sai mala'ikan da yake rubuta aikin wannan bawan sai ya nemi izinin Allah.
يقول.
Sai ya ce shi mala'ika,
حان أجل صاحبي.
To Allah, ka tura ni aiki wurin wane, kuma shi gashi ajalin shi yayi.
إذن لي أسن عليه خيرا قبل موته.
Kamun izini in sanya shi ya aikata alheri kafin ya mutu.
ويأذن له.
Sai Allah ya mai izini.
ويأتي.
Sai wannan mala'ikan sai ya zo wurin wannan mutumin da ya kusa mutuwa.
ويقول.
Sai ya ce mai,
جزاك الله عن نفسك خيرا.
Sai wannan mala'ikan sai ya ce, to wane, Allah ya saka maka da alheri a bisa kanka.
أن كنت تخدم خالقك.
Domin ka yi tawa Allah ibada, ka yi hidima, ka yi ƙoƙari.
ولا تمنعنا مآسيك.
Kuma zunubanka baka hana mu ba.
لا تشغلنا عن التسبيح والتحميد لله تبارك وتعالى.
Bata shagaltar da mu ba ga barin tasbihi da tahmidi ga Allah.
واخرج إلى خير يوم مر عليك قط.
Ka fita zuwa ga wata rana wadda baka taɓa ganin irinta ba.
واخرج إلى الروح والريحان.
Ka fita zuwa ga ruhu da raihan.
ورب عليك غير غضبان.
Kuma Allah yanzu bai yi ba fushi da kai, wannan mala'ika ke gaya wa mutumin kirki.
فإذا قبض روحه.
Idan aka amshi ran mutumin kirki, kuma sai aka kai jikin shi aka kwantar cikin kabari,
ودخل قبره. يجد شيئا جميلا.
To sai ya iske wani abu mai ɗan karen kyau.
طيب رائحة.
Wato ƙamshi ne dai ga yanan ba iyaka.
يقول.
Sai ya ce,
أدن مني أنا أحبك.
Shi mutumin da aka sa cikin kabarin to zai cewa wannan mai kyan mai kamshi, da Allah matso kusa da ni, ina son ka.
فيقول. اركبني.
Sai ya ce, to ka hau kaina.
أنا عملك الصالح.
Ni ne aikinka na alheri, shine ka iske ni yanzu cikin kabari.
فيركب.
Sai mutum ya hau.
حتى إذا أتى يوم القيامة هكذا.
To idan ya zo ranar alkiyama da wannan kamshin da wannan abokin kamar haka.
إذا أراد الذهاب إلى الجنة.
Idan zai tafi aljanna, sai Allah ya ce mai,
يقول الله تبارك وتعالى. عبدي تعود ركوبا لا يعلم المشي.
Shi fa bawana
تعود ركوبا.
Bawana wannan da kuke gani bai saba tafiya ƙasa ba, saboda haka ya saba tafiya akan abin hawa.
هو قبل ولادته أركبته على ظهر أمه.
Kafin a haife shi an ɗauke shi akan mahaifiyar shi.
وبعد ذلك أركبته على الدواب.
Kuma bayan an haife shi ya saba hawan dabbobi.
حتى لما مات.
Kuma da ya rasu, na ɗora shi kan ainihin wannan matar da ake ɗora makara.
أركبته على النعش. على أعناق الرجال.
Mazaje suke ɗaukar shi a tafi kabari.
لما جاء لقبره.
Kuma da ya zo cikin kabari,
ركب عمله الصالح.
sai ya hau aikin shi na alheri.
واليوم أختار له أي مركب يحب.
To yau kuma zan ba shi zaɓi, abin hawa sai ya zaɓa.
منهم من يتمنى أن يركب الإبل.
A cikin mutane ka san kowa ba ra'ayinsu ɗaya ba. Mutumin kirki sai ce shi, wani sai ce shi raƙumi za a kawo mai idan mutumin sahara ne.
تأتي إبل كما يشتهي.
Sai a kawo mai raƙumi yadda yake so.
منهم من يشتهي الخيل.
Akwai wanda zai ce kai ni doki nike son hawa yau a ranar filin alkiyama.
منهم من يشتهي السفن.
Akwai wanda shi jirgin ruwa ma zai ce a kawo.
كلهم يأتي بما يتمنى فيركب إلى الجنة.
In dai mutumin kirki ne, abin da yake ra'ayi shi za a kawo mai ya hau ya tafi aljanna.
وأما إذا كان عكس ذلك.
Allah ya kiyaye mu. In abin ya zama kuma an samu kuskure akasin haka,
يأتي صاحبه يقول له.
Mala'ikan da yake raka shi zai zo wurin shi ya ce mai,
لعنة الله عليك.
Sai ya ce to kuma fa yau kai Allah ya tsine ma. Ran mutuwa fa.
والملائكة والناس أجمعين.
Ya ce Allah da mala'iku da mutane baki ɗaya sun tsine maka.
إن كان ذنوبك تحبسنا عن التسبيح والتقديس.
Kaga da zunubinka ka hana mu ko tasbihi mu riƙa yi kullum, warin zunubinka ya ishe mu.
ولا خدمة لمولانا.
Kuma ka ƙi wa Allah hidima.
واليوم أخرج إلى شر يوم مر عليك.
Ya ce to zan gaya ma gaskiya, Za fa ka ga wani rana wadda ta fi kowace rana muni a wurinka.
اخرج إلى النار.
Yau fa wuta ce zaka.
واخرج إلى السجين.
Yau sijil zaka.
إلى الحميم.
Kai, yau ruwan zafi zaka tafi cikin shi.
إلى الغساق.
Zuwa ga mai makara can kai.
فيقبض روحه.
Sai a kama ran a fizge.
فيجد شخصا منكرا.
Sai ya ga wani mutum mai mugun rishin daɗin kallo.
قبيح الرائحة.
Baya da daɗin ƙamshi.
مخوفا جدا.
Kuma duk abin tsoro an tara shi a jikin shi.
يقول له.
Sai wannan mugun mutumin sai ya ce mai,
لا أحب أن أراك، انصرف عني.
Ya ce, kai, ni ban na son ganin ka, bar wurina.
فيقول له: سوف أكون عليك.
Sai ya ce, ai kuwa kanka zan hau.
أنا عملك الذي كنت تباشر.
Ni ne ayyukanka da kake yi a duniya.
فيأتي يكون حملا ثقيلا.
Sai ya zo ya mai madirin ritsi, ga nauyin tsiya, ga wari, ga rishin daɗin kallo, a kan wuyan shi zai hau.
ألا ساء ما يزرون.
Allah ya kiyaye wannan abun ɗauka, wannan abun ɗauka ya yi muni.
هؤلاء يأتون راكبون.
To wa'innan za su zo ana haye da su.
كما تمنوا.
Wa'incan suna zowa suna kan abun hawa yadda suke so.
وهؤلاء يأتون وهم عطاش مشاة.
Wannan kuma za su zo suna jin ƙishirwa, tafiyar ƙasa.
على رؤوسهم الأحمال الثقيلة.
A kansu kuma, wato akwai Makka tana kwatanta wannan. Akwai in aka je aikin haji, mutum ya kuskura bayya da magayi, aka tafi Muzdalifa, ya ɗauko kaya, aka je aka yi jifa, in bai da mashawarci aka wuto Makka aka yi ɗawafi, ba shawara aka koma Mina, ga kaya aka, ga ƙishirwa, ga ɗimuwa, ba a san inda za a ba. Wallahi na nan duniya kaɗai ya ishe ka wa'azi. Don dama duk abin da kake tsammani to a wannan lokacin zai iya faruwa, kuma ba ka yi dariya ba, saboda in kai dariya kai ma an jima abin yana iya faruwa a kanka. Saboda haka in aka je lahira, wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirdan, to irin wannan korarwa ita za a wa kafirai zuwa wutar jahannama, ga ƙishirwa, ga yunwa, ga dauɗa, ga kayan zunubi aka, ga kuma rishin tabbacin ina za a nufa, ga ɓatan kai, ga ɗimuwa. Allah kiyaye mu.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Ka san daidai lokacin ai sai neman taimako ko? To kuma sai Allah ya ce to taimakon bai yiwa sai idan daga duniya ka zo da taimakonka. Halifa yana ce mana wai nationality ɗin da za ta baka ceto a ranar alkiyama ita ce kalmar la ilaha illallah. In ka tafka tsiya, eh, za a cece ka, ba ba a cetonka ba, amma sai da sharaɗin in ka je da la ilaha illallah. To an zo da wannan mugun aikin kuma babu la ilaha illallah, ba a cika da imani ba. La yamlikuna shafa'ata, a wannan lokacin babu ceto, illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai wanda ya riƙe alƙawalin bayin Allah tun a duniya ya zo da shi, yana da nationality din da za a cece shi. Shi ma kuma fa in har an kai wannan matsayin, to shi ɗayar yana cewa sai an sha bugo, sai an sha babbaka. Allah kiyaye mu.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا.
Yana daga miyakun maganganu da Yahudu suke yi da Nasara, sukan ce wai Allah yana da ɗa. Allah ya ce kai, kun zo da wani abu wanda yake abin ƙi mai girma.
يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Wannan maganar da kuke yi ta kusa ta sa sama ta kyakkece, duwar watsi su kakkarye, saboda an haɗawa Allah, an mai shirka, an ce yana da ɗa.
أن دعوا للرحمن ولدا.
An ce Allah yana da ɗa shine dalilin kecewar sama da ƙasa da faɗawar duwar watsi.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Shi ɗa ana riƙar shi ne idan za ka yi aiki ya taya ka, in bakka nan ya tsare ma rumfarka, idan kuma ka tsufa ya zama wanda zai yi aikinka. To shi Allah bai da buƙatar wannan, saboda haka baya da buƙatar ɗa. Ma yan bagilin rahmani an yattakhiza waladan.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Wanda yake cikin sama da wanda yake cikin ƙasa, to duk sai sun zo wa Allah a matsayin bayi. Kowa ka sani Allah ne mai shi, saboda haka baya da buƙatar ɗa, sauran halitta duka bayin shi ne.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Allah ya lissafe su, ya ƙidanye su iyaka ƙidanyawa, kuma babu buƙatar taimako wanda za a sa kalkuleta ko kuma a sa kwamfuta, duk ba wannan buƙata, an lissafe su, an ƙidanye su.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Kowa zai zo wa Allah ranar alkiyama shi shi kaɗai, babu dukiya, babu ɗa, babu mataimaki.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Wato su muminai Allah zai sanya soyayya a tsakaninsu. Shi kanshi Allah tukun yana son su tabaraka wa ta'ala. Shi mutum idan ya yi imani da Allah, cikakken imani ingatacce, kuma ya yi aikin alheri, to Allah tabaraka wa ta'ala zai sanya soyayya shi a cikin gaba ɗayan halitta. Kama yadda ya zo cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi sallama, yake cewa idan Allah yana son bawa sai ya kira Jibrilu, sai ya ce mai Jibrilu, ya ce na'am, ya ce bawa na wane ina son shi, ka je ka yi kira a cikin mala'iku ka ce duk a so shi. Sai Jibrilu ya yi kira a cikin mala'iku, sai kowa ya ji yana son shi a cikin mala'iku. Abinda Jibrilu zai ce Allah tabaraka wa ta'ala ya so wani bawan shi, saboda haka kuma mala'iku ku so shi. Sai mala'iku su so shi a sama, sai kuma wani mai shela ya yi kira a ƙasa, Allah yana son bawan shi wane, kowa ya so shi. Shikenan sai ya zama ya samu ƙabuli a kan ƙasa, babu wani mutum da zai so shi da zai gan shi sai ya ji yana son shi. To wannan shine innal ladzina amanu wa amilus salihati sai ja'ala lahumur rahmanu wuddan. Mutanen da suka yi imani da Allah suka yi aiki na gari, to Allah zai sanya mala'iku su so shi, shi tukun Allah zai so su, mala'iku za su so su, mutane za su so su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato istaksiru istaksiru min al ikhwan fa inna Allah karimun hayyun yastahi an yu'azziba abdan bayna yaday ahibbaihi yawmal qiyamati. Manzo Allah yake cewa ku riƙa yawan ta masoya, ya zama kana da masoya da yawa, dan an je lahira Allah zai ji kunya yawa mutum azaba a gaban masoyan shi. Wannan abin tabbatacce ne. In ka samu dama ka yawaita masoyanka a cikin mutane, za su yawaita a cikin mala'iku, za su yawaita a ranar alkiyama. Allah ko zai ji kunyar yi ma azaba a gaban masoyanka. Kun ga Allah yana jin kunyar bawa. Ku tambayi mata wanda 'ya'yansu za su rasu, Allah bai amshe ran ɗa a gaban uwa ko uba. Ko waiwayawa ne sai uwar ta yi sannan ta juyo ta ga babura, wai dan tana son shi sai Allah ya mata kara. Wata ma sai ta ɗan jawo mayafi ta rufe shi, tana jira ta je ko ta yi alwala ta dawo, in ta dawo sai ta iske babu shi. Saboda Allah yana jin kunyar yawa mutum keke da keke. Wanda yake da masoya a cikin mutanen kirki har aka mai sallah da mutum 70, to wannan mutumin Allah zai ba da shi kyauta ya shiga aljanna. Allah ya sa da mu. Saboda haka na'am.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Kafin mu wuce nan, Sayyidina Umar yakan ba da shawarwari, ya ce ku nemi yawan masoya a cikin duniya da kaman ma ko da abubuwa guda uku. Da ka ga mutane ka riga musu sallama, ka riga yi wa mutane sallama, kakka yi girman kai a ce kai sai in an maka sallama kai. Da ka gamu da mutane, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sannan kuma idan mutane suka zo wurin zama kana zaune, in za ka iya buɗa musu ka buɗa musu su samu inda za su zauna. Kada ka takure su saboda ɗan karen girman kai ka ji cewa kai ba za ka iya buɗa mutane ba. Sannan kuma in ka gamu da mutum to ka kira shi da sunan da ya fi so. Kaga yanzu wani abu da mutane suke yi, sai an bincika an ji sunan da bakka so, an tabbata bakka san shi, to da an gamu da kai to shi za a gaya ma. Wallahi wannan abun ba daidai ba ne. Bisa lissimul fusuqu ba da liman.
Kai ba wai suna mara kyau ba, ko mutum ne, misali mutum ne ya yi takarar kansila ya faɗi, ka san dai babu kuma abin da ya fi ƙi a wannan lokacin kamar ka ce mai honorable. To mafi kyau in ka gamu da shi, to kakka kira shi da honorable ɗin. Wallahi manza wannan fa shawarar Sayyidina Umar ce. Sayyidina Umar ke ba da wannan shawarar. Ga yanan dai abubuwa ne duk suna da mafita, amma mutane sai su ƙiya, sai su ɗauki akasin haka nan. Allah ya kiyaye mu.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Fa inna ma yassarnahu bi lisanika ya Rasulullahi, mun sanya Alqur'ani mai sauƙi akan harshenka saboda mi? Litubashshira bihil muttaqin, dan kawa masu tsoron Allah albishir da wannan Alqur'ani, watun zura bihi qauman luddan, kuma kai gargaɗi ga mutane wanda suke masu jayayya, wato masu tada karan hanci, su ne kafirai. Wa kama halakana qablahum min qarn, ka riƙa gaya musu kas su ga mun ba su dama, a'a, zarara ce, zarara ce aka musu, za a dawo a kunce su. Innahu zanna allan yahur, ko zato suke ba za su dawo ba, za su dawo, domin mun halakar da wasu al'ummatan da suka riga su. Hal tahissu minhum min ahadin, yanzu ka ƙara jin labarin Abu Jahil ko ka ƙara jin labarin Asi bin Wa'il, aw tasma'u lahum rakizan, kai ko maganar su ka ƙara ji? Shiru kake ji. To Allah ya kiyaye mu.
سورة طه مكية وهي 134 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Wannan sura, Suratu Ɗaha, tana daga cikin ɗaha ɗin nan, tana daga cikin sunaye waɗanda an tabbatar da sunayen manzan Allah ne. Masu fassara sun ce tana daga cikin awa'ilus suwar wanda ana yin ikhtilafi wajen fassararsu, amma Shehu Ibrahim ya ce ma'anar shi ya Ɗahiru, shi ne ɗaɗin na farko, ya mai tsarkin jiki, ya mai tsarkin zuciya, ya tsarkakke cikin mala'iku, ya tsarkakke cikin mutane, ya tsarkakke a gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Ya hadi shi ne ma'ana ha'un ɗin, ya shiryayye, ya mai shiryarwa. Ko kuma yana daga cikin sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dan shi da kanshi manzo Allah yake cewa ana Muhammadun wa ana Ahmadun wa ana Mahi wa ana al-Aqib wa ana al-Hashir wa ana Daha wa ana Yasin. Manzo Allah ya ce ni sunayena a ciki akwai Muhammadu, a cikin sunayena akwai Ahmadu, a cikin sunayena akwai Mahi, a cikin sunayena akwai Aqibu, akwai cikin sunayena akwai Hashir, a cikin sunayena akwai Ɗaha, akwai Yasin. Saboda haka shi suna ne daga cikin sunayen manzan Allah. Saboda haka a wannan ayat take ɓanta musamman da farawa da wannan suna. Babu wani abin da zan shiryar da shi daga cikin wannan mazantuttuka ya kai Ɗaha. In ka tsaya ka kalli za ka gane da manzan Allah ake. Ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, da muka saukan maka da Alƙur'ani ba mu saukar da kai ba dan ka wahala. Kaga ƙarina ta nuna Ɗaha ɗin nan sunan manzan Allah ne. Ya kama a ce ya Muhammadu mai tsarkin jiki, mai tsarkin zuciya, mai tsarkin ƙamshi, mai tsarkin tufa, wannan Alƙur'anin da muka saukar zuwa gare ka ba dan ka yi wahala ba. Tana da bayani dalilin saukar ita wannan ayar.
سبب نزول هذه الآية.
Dalilin saukar ita wannan aya ta cewa ba mu saukar da Alƙur'ani gare ka don ka yi wahala ba.
أنه صلى الله عليه وسلم لما نزلت وأعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Akwai ayar da ta zo can baya, in kun tuna mun karanta ta, wadda Allah yake cewa manzo Allah, kai Rasulullah, ka je ka bauta wa Allah har sai yaƙini ya same ka.
قال إن الله تبارك وتعالى ما أمر بطهارة ولا زراعة، إنما أمرني بعبادة الله إلى الموت فقط.
Sai manzo Allah ya ce to ni Allah bai umarce ni ba da noma ko in je in yi wato kasuwanci. Ni abin da Allah ya umarce ni ibada, in yi ta ibada, in yi ta ibada har mutuwa.
كان يصلي تارة ثلث الليل.
To kawai daga wannan ayar da ta sauka, idan manzan Allah ya tashi ya kabbara sallah, to sai ya kasa dare kashi uku ya salle shi.
تارة نصفه.
Wani lokacin kuma kai sai ya raba daren biyu gaba ɗaya ya salle rabi.
وتارة ثلثي الليل.
Kai wani lokacin sai ya kasa daren kashi uku, sai ya yi sallah a cikin kashi biyu, sai dai kashi ɗaya ne ba zai yi sallah a ciki ba.
وصلى الليل كله.
Kai mafi yawanci ma sai ya yi sallah duka daren. Tun da aka ce wa abu da baka ta ta kaleki, to idan ya kabbar sallah da daddare sai gari ya waye.
صار يصلي حتى ورمت قدماه.
Da ya dinga sallah, ya dinga sallah, sai da kafafun suka yi kumburi.
فصار الكفار يقولون
Sai kafirai suke cewa
أبغضه ربه.
Ku dibi kafa wancan mutumin, ubangijin nashi ma bai san shi.
كلفه بأنه يصلي دائما.
Ya ɗora mai aiki yana ta sallah ko da yaushe.
ولا ينقلع سيهلك الآن.
Baya yankewa.
وتستريحون.
Baya daina sallah, ya kusa mutuwa dai, ku huta.
ونستريح من أمره.
Wai sai su ce wai in ya mutu, in sallar ta kashe shi, ai mu huta.
فقال ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
To sai Allah ya ce mai ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Saukar da alqur'ani ba dan ka wahala aka saukar da shi ba, a'a, dan ka huta ma Allah ya saukar da shi. Na'am.
إلا تذكرة لمن يخشى.
Shi alqur'ani wa'azi ne ga wanda yake jin tsoron Allah.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Shi alƙur'ani safkakke ne daga wurin wanda ya halicci sammai da ƙasai da sama, wato sama da ƙasa, ƙasa da sama maɗaukakiya.
الرحمن على العرش استوى.
Shi Ar-Rahmanu mai wannan sunan wanda ya halitta ɗin nan shine Rahmanu, to ya daidaita akan al'arshi irin daidaito wanda ya dace da shi.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne, hamma abin da ke ƙarƙashin ƙasa mallaka shi ne, halitta shi ne, bayin shi ne. Duk abin da ke cikin ƙasa da abin da ke sama da abin da ke tsakaninsu da abin da ke can ciki ma inda ba a sani ba, to na Allah ne. Wannan ƙasar guda bakwai ce. Allah tabaraka wa ta'ala ya ajiye ta akan wani abu da suke cewa nun. To ga yanan dai yana da tsawo, muje in ta
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Idan ka bayyana ambatan Allah, to ya san abin da ke fake, ya ma san abin da ya fi fakewa fakewa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.